أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي عمر بي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد سدد الله خطانا. ورضي الله عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتألف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na bakwai a cikin Raimahu na Shehu Umar Futi. Allah ya ƙara mana albarka bijayi Rasulullahi. Mun yi magana da wani bawan Allah mai suna Muhammad Makki, yana yawan tahalilin ya ce mutanen 'yan leman ashe ba dukkansu ba ne ƙabilan Shehu Umar Futi. A 'yan leman akwai wa'inda suka rako shi yaƙi, wanda suka rako shi yaƙi akwai wasu daga ciki ‘ya'yansa gidan ana kiransu Tal. Eh, gidan Tal su ne masu sarauta, su ne malamai, kaman a ce ko wazifa ma za a buɗe su ne suke buɗewa, su ne suke rufewa, saboda malamai ne. Ranan da ya min magana sai na ji alhamdulillahi an ƙara samun wani abu daga cikin ma'arifan saninsu. Gidaje ne, amma gida-gida ne, cikin manyan gidaje ne. Kowane gida aƙalla ba za ka rasa mutane sama da ɗaruruka ba. Haka gidan. Alhamdulillahi daga lokacin ɗariƙan Tijjaniya da ta shigo mu ce zuwa yanzu a zuriyansu an samu, don an ce akwai ɗaya jikan, shine jikansa na uku na Shehu Umar Futi wanda yake nan alaƙaidil hayati. Jikansa na uku, ban tambaye shekarunsa ba, amma dai alhamdulillah na san an tafi, tunda an Shehu Umar Futi ya tsallaka shekara 200 ya tsallaka. Allah ya amfane mu da su bijahi Rasulullahi. Allah yanda ka zuba musu albarka ka zuba mana albarka, mu samu amdadu min indihim. Madadi a wajen walitaka yana fitowa ne a harafai guda biyu.
Harafi biyu ne, shine harafin da kwanaki muje yake mun tambaya, haraful muttasilu wa haraful munfasilu. Harafai biyu ne. Harafi muttasili, to a jikinsa ake samun amdadu. Wali yana samun amdadu da haraful muttasili. Duk abin da za a baka, za a baka nafa qudisiya anwar, za a baka fada'ilu, za a baka fawat, za a baka mawahibu, za a baka minhu, za a baka asararu, za a baka wannan duk. Haraful munfasilu shi kuma iya wuridinka zalla ne, iya wuridinka ne, amma ba a baka wancan. Saboda haka shine har wanda Shehu Tijjani Malam Ibrahim ya yi maganan nan, shine haraful muttasilu ko haraful munfasilu. Eh, to duk wani wali wanda ya samu daga cikin Allah ya jona shi, ina ya ce in ya jona ka a cikin haraful muttasilu, to abubuwanka aksari shine wannan, kaman wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ai ina ya ce. To duk abubuwanka gashi lokaci ɗaya ku karɓar ɗariƙa, malamin ku ɗaya, komin ku ɗaya, amma wanda yake da ittisali na shafi tafiya ya fi samun kyauta, ya fi samu.
Ba kan sallah gwargwadon hidimarsa kenan ko ijtihadinsa ko kuma hidimar.
Ina ya ce, ina ya ce, ina ya ce rabbaniya. Ai wani za ka sami shi yana da bala'in ƙoƙari, amma iyakansa wuridinsa. Eh, to shi ne yake ba da wayannan harafan guda biyu.
Abu wani lokacin sai ka ji gashi kana kallon shi a zahiri kuma a ƙwaƙwalwarka yana yawo, amma sai ka ga wani yana shiga cikin.
Yana To haka ne, haka abubuwan suke. To idan mutum ya samu haka, wani lokaci sai a yi ta aihuwan irin wannan aihuwa kuma hissiyan wa ma'anawiya. Hissiyan wa ma'anawiya. Sai ka ga ka samu ɗalibanka su tafi da futuhatu, ‘ya'yanka su tafi da futuhatu, amma wani kuma sai a bashi ɓangaren duk wurin da ka karɓa iya nan za ka tsaya, amma duk za ka amfana, kai ma ka ci gari, amma kuma baka samu irin wancan asararin da wannan ya samu. To shine haraful muttasilu, wannan kuma wanda ya tsaya shine haraful munfasilu. Eh, iyakansa kenan, walaysa lahu illa wuridu. Eh, walaysa lahu illa wuridu. Amma muna son Allahumma walau garfatan ya rabbi. Eh, Allah ka ba mu albarkacin bayan Allah. Alfasl awwali fi ilamil ikhwan, zan sanar da yan uwa annal ijabata an ahlillahi, ka amsa kiran mutanen Allah, yawa ka amsa, wazzabbu anhu, in an ci mutuncinsu ka tare, wa nasarhum, ka taimake su. Eh, alaman yantaqisuhum, duk wanda yake neman ya naƙasar da su, to ka nuna ba zai yi ba. Wairi shi nahum, wanda yake neman ya nuna munanan ɗabi'a su, ka ƙaryata shi. Bi inkari, musamman masu inkari alaihim, wa alaman yantasibu ilaihim, ga duk wanda yake nasabtuwa zuwa gare su, in za a ci mutuncinsu kana wajibin ala kulli alimin, wannan wajibi ne a duk akan kowane malami mutadayyin mai addini, in za a ci mutuncin bayan Allah a hana. Kamar yadda yanzu na ga Allah ya saka wa waye, ba ma shi ba, ba ma cikin ba, gashi nan bawan Allah nan na Kano, Shugaban Daurawa. Yanzu na ga ya zare ya fito baya tsoro. Ko kuma Allah ya kawo shi gurin. Allah ya kawo shi gurin. Amma yanzu yana faɗawa kowa iya gaskiyan abin da zai iya. Saboda kusan yanzu ba tsoron abin da yake ya fita daga, ban sani ba ko ya fita ko bai fita ba, amma da aikinsa zabbun an kullu man halafa a sunnatu rasulullahi. Ya kauce. Annabi Muhammadu ya faɗa karkaci mutuncin wani, in dai ka faɗi illa kawai ka yi shiru, amma kar ka kira suna. Duk yana ta irin wannan magana. Na ji ya yi magana akan manzo Allah, ya yi magana akan girman darajar manzo Allah, ya yi magana wanda da duk muna ta taɓurza da irinsu. To kaga ashe wadatuwa ma da tsayuwa mutum da kafansa yana iya taimako a cikin addini. Wanda a da yana tsoron waɗansu abubuwa, gashi yana cikin abun kuma watakila ya san gaskiya ne, amma yana tsoro kar ya faɗa. To amma yanzu kaga Allah ya kawo shi gurin. To a fa kawo irin wayannan guraren a level ɗin da yake a cikin wahabiyanci, a level ɗin da yake, mu ƙananan ɗalibanmu ne ake yaƙi da su kuma. Ƙananan ɗalibai wanda ba su kai haka ba su ne suke wannan aikin, kuma ba a san suna yi ba. Kaga yanzu duk maganin da ya faɗa za a dinga ganin darajar Annabi Muhammadu. Kuma rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan shine bala'i. Shine bala'i. Duba Nuru Digital Imam. Khalid, kaga shi kansa da ya zo wannan gurin, dama shi ilimi kullum in ka tafi, ka tafi, ka tafi, a nan ne kake gane me ake ciki. Cewa da babba ɗan babba. To, wai Asadu suna ne ya ce babba ɗan babba, ake cewa ana mar kyakkyawan zato, kyakkyawan zato, amma saboda faɗan babba ɗan babba ya faɗi. Saboda an yarda Annabi Muhammadu babba ne, to amma babansa ba babba ba ne. Wannan shine magana. Wannan shine magana. Amma Allah ya zaɓa wa manzo Allah garin da za a sauke shi. Allah ya zaɓa wa manzo Allah abokanai. Allah ya zaɓa wa manzo Allah gidan da zai sauka bayan ya bar. Allah ya yi shirin gidan da manzo Allah zai sauka a cikin Madina tun shekara 1000 ko shekara 500 da wani abu. Wanda Tuba'u ya gina masa. Shine Allah ke cewa ahum khairun am qaumi Tuba'u. Amma Allah bai zaɓa wa manzon Allah mahaifi ba, bai zaɓa masa mahaifiya ba, ya yi kuskure. Allah ya zaɓa wa manzon Allah mabiya. Mu zaɓin Allah ne ya yi mana, shi ya sa Allah ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Amma duk wancan kuskure ne. Sai ya zamo amma an yi kuskure wajen zaɓen iyaye. Kasan an buga ko? Komi na manzo Allah ba inda ba taɓa zaɓen masa wani abu ba sai ya fito cikin mafi alherinsa. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, amma an ce ba yadda ba. Ai ba jiya ce. Ba jiya ce. To, irin wannan. Duk bayan Allah a kiyaye, duk tsiyan mutum, duk inda mutum ya kai, to fa inna rabuhu labil mirsadi, za a hadu. Kuma duk iya Dubo Fir'auna wai shi son ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa can ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Mutuwa kenan. Duk ranar da aka haɗa ka da gamanka, kaga in mutum aka ba shi lafiya aka yana iskanci yadda yake so. Ga lafiya, ga kuɗi, ga mulki, ga ƙarfi, ga yawa, sai ka ga komi in yayi kawai zai tuntsire, zai nuna kawai ba wanda Allah ya kiyaye. Wa inna lahu fihi ajran azima, idan mutum ya zamo ya kiyaye yana da lada mai girma. Wa annahu la yuraddu alaihim, ba a mayar masa illa man arada an ya dafi a nurahu, sai wanda yake neman ya kashe hasken bayin Allah. Wa ya adimu nafa bi ilmihi, ya ce ilimin su ba amfani, wa bi mu'allafatihi, da kuma ta'alifinsa, in kana min ahli talifi, in ya zamo mai talifi ne a sawa dabo. Wannan akwai littafin Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, na jin Ihya Ulumuddin ne, in ban mance ba. Akwai malamin da ya karanta sai ya ce wannan maganan ƙarya yi wa manzala. Ya ce abin da manzala yake nufi da wannan littafin, sai ya ce ƙarya yi wa manzala. Sai kuma aka gamu a cikin rayuwa na barzahiyya, wato rayuwa wanda irin an gamu dai a gaiba. Sai Abu Hamid al-Ghazali sai kai ƙaran shi wajen manzo Allah, sai ce ya Rasulullahi, ka ji wannan littafin da na rubuta wai ƙarya na yi maka. Na mance malamin ne. Ce ya Rasulullahi, na kawo ƙara wajenka. Manzo Allah ya karɓi littafin daga farko har ƙarshe, ya sunat ya haula Gazali, ya ba wa sai na Babakar ya karanta, ya ba Umaru, Usmanu, Aliyu. Sai ce a kira malamin. Aka kira shi. Manzo Allah ce a masa bulala na ƙazafi. Sai da aka mara bulala 80, kuma ya tashi duk bulalan na jikin shi. Duk bulalan na jikin shi, bulala 80 aka mara, saboda ya ƙareta, ya ce ba manzan Allah ne ya ce ba. Ihya'ul Ulumi na Imam al-Ghazali. To idan mutum ya ce a yi wannan an faɗi magana ne na a mafarki, shi ina ma ruya tana tafiya ne juzun 46 juz'an min an-nubuwati, kashi 46 na daga annab, ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta. Domin annabta da ruwiya ka fara har aka zo. Saboda haka mutum ya ƙaryata ruwiya haka ba zai yiwu ba, saboda annabta gaba ɗayanta ta ru'uya ta zo tukuna ta zamo zahira. Allah ke yi. Faƙulu billahi ta'ala tawfiq, na fada wa billahi ta'ala tawfiq wal hadi mannihi, Ubangiji shine mai shiryarwa bi mannihi ila sawa'i dariqi, da baiwansa ila sawa'i dariqi, zuwa hanya madaidaiciya. Ilam, ka sani, anna maqasunan al'azam, manufanmu mafi girma, fi talifi hazal kitabil mubarak, cikin talifin wannan littafi mai albarka, azabbu an aradi auliya illa, a kawar da Masu cin mutuncin bayan Allah, wa man tasaba ilaihim, da duk wanda ya nasabtu zuwa ga bayin Allah in za a ci mutuncinsu a hana, mimma arada Allah is'adahum, amma za a hana wanda Allah yake son su zamo masu arziki ne, in an hane su za su hannu da wannan. Wa raddu ala ma yunkiru alaihim, kai raddi ga duk wanda yake musu inkari, mimma arada Allah shaqawatihim, wanda Allah yake nufin ya tabar da su, wa taraduhum, ya kore su, wa abadahum, ya nisantar da su gaban rahma Allah. Lianna Allah, domin Ubangiji kad amara na bi zalika, Ubangiji ne ya ce mu yi haka. Wa amara na bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah kuma ya umarce mu. Me ya fada? Ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Aikin wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Wannan ayar tana nuni idan bayin Allah salihai mutanen kirki aka sa su a gaba, ka ture abubuwan da ake neman a yi a hana su. Yanzu misali, a zo a hana istighfari a da'ira, a hana salati wa manzala. To yin haka menene ribar ka bayan aikin Allah ne? Kaga azabbu anhum, idan aka ce wa mutane ku kiyaye in ma'abuta talifai ne, ku kiyaye kar ku hana wa'annan masu aikin, domin su ne zaman duniyan da lahiran. Ku kiyaye. Suka ƙi, sai a ce to shikenan a yi musu raddi, a gaya musu ƙarya suke yi, wani su zamo shaƙiye kenan, ‘yan wuta kenan, Allah kiyaye. Ba za su bari ba, tunda an zabbu anhum, an yi an tsoratar da su, an ne an kaɗe duk abubuwan da yake ba haka ba ne. Yanzu misali, abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, iza sara khairan nasi sirtu, iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawmi fal masiru ba'idu. Wannan ya faɗa maka irin kyautan da Allah ya bashi. At-tuhaddisu bi ni'matillahi ake kiransa. Ka faɗa ni'iman da Allah ya maka ne. Sannan yake cewa wa inna kibaran nasi bil laili shuguluhum ruku'un wa auradun fadha kullu ahalasa. Ka gani? Wa inna kibaran nasi bil laili, mazaji wanda suke kusa da Allah, aikinsu fil laili cikin dare nafila yawan wuridi. To wanda ya zo zai ƙasƙantar da wanda aka yi musu training akan wannan, to a yi ƙoƙari a hana, kar a hana, kar a bar masu inkari a ce aikin banza. Misali, Rabi'atul Adawiya tana nafila raka'a 1000 ne duk dare. Misali, Ahmadu bin Hanbali yana nafila 300 ne kowane dare. Misali, Abu Hanifa ya yi sallan asuba da alolansa na isha'i shekara 40. Misali, Maliku bin Anasin ya yi sallan asuba da alolansa na asuba da alolansa na isha'i shekara 20. Irin wannan ya ce a aikin banza suke, wa ya sa su? Ka gani? Wa ya sa su? Aikin banza ne. Misali, Maliku baya tafiya da takalmi saboda kunyan manzala, kar ya taka gurin da manzala ya taka da tafin kafarsa. Wa ya sa shi? Wannan aikin banza yi. Irin wayannan ake son ka hana. Misali, an ba wa wani doki daga Khurasana, an ba wa Maliku bin Anasin. Imamu Shafi'i yake cewa an ba shi wani doki daga Khurasana, amma bai taɓa hawa dokin ba saboda kunyan kar Kafar da annabi ya taka ta wani guri a daidai da dokin ya zo gurin ya ɗaga ƙasan gurin. Misali, manzala sallallahu alaihi sallama in zai karan in Maliku bin Anas zai karanta hadisi, kunama ta harbe shi so 17, bai saurari ta ba. Sai ya ce, ai ni ne zan zubar, wa ya sa shi irin wayannan. Misali, an tambayi wani alƙali ya tambayi Imamu Maliku hadisi akan hanya, ya ce ba ka da hankali ne ka tambaye ni hadisi manzo Allah na tafiya? Yamar bulala 17, ya ji tausayin sai ba shi hadisi 17, kuma alƙali ne. Sai ya ce wa ya sa shi wani a cikin addini yake, wa ya ce maka karkai kaza karkai kaza? Na ce irin malaman da suka bayyana kenan, ba irinsu ba ne? Irinsu ne. To irin haka ne, ashe wata awanu alal birri wata ƙawa. Wannan ayar tana nunawa ne ka taimaka akan birru wa taqwa, abin da zai tafiyar da bin Allah da tsoron Allah, ka tsayar da abin ya tsaya, shine ma'anarsa. Amma wala ta'awanu alal ismul udwan. To al ismul udwan shine ka shiga mutuncin wa'innan mutanen, ka yi kace-kace da su, ka nuna ba wanda ya kai ba wanda ya isa. Kaga an raunana addinin musulunci a idon mutane, an raunana. To yin hakan alheri ne. Yanzu gashi nan izalata ta sama mutane, ta tsine musu kaf, sai ta zama ba wanda ake ganin shi da daraja daga sama har ƙasa. An fara da kan waliye ne da aka wargaza wannan tsarin duk baki ɗaya, sai yanzu kuma suka haifi yaya suna son kuma yayan su bi su, kuma lokaci ya ƙare. Fatal awanu, fatal awanu, lokaci ya wuce, saboda sun sa an ci mutuncin masu mutunci, su kuma suna son su yi mutunci ta ina? Kaga mutum ya jawo kansa bala'i. To haka abubuwan ke gudana. Kaga shi a taimaka ɗora su akan kujeran wanda suka yi intisabi da su, a ƙarfafa su akan abin da ake nufi Allah ne. Allah ka ba mu ikon aiki alheri. Wala ma'awanatun altaqwa, babu wani taimako akan tsoron Allah azam min nasarar ulamai, mafi girma min nasarar ulama'i akan taimakon malamai al'arifina billah, arifai masana Allah. Li'anna man nasarahum, domin duk wanda ya taimaki masana Allah faqad nasarallah, Allah ya taimaka direct. Manzallazi me Allah yake cewa? Na'am, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yasbit aqdamakum wa la yansuranna Allah man yansaruhu mubasharatan. Ai abubuwan gabaki ɗaya sai ka rasa ƙwaƙwalwar wata iri ce ta irin malaman, yinda Allah ya sa musu ha'ilun hijabi ko son zuciya ko ha'ili. Son zuciya ko ha'ili, Allah ya tsare, sun kasa gane me ake nufi. Allah ya kiyaye mu. Wa man nasarallahu, duk wanda ya taimaki Allah, yansuru, Allah zai taimake shi. Wa man hazalahum, wanda ya taba da su, faqad khana Allah wa rasulahu, ya ha'inci Allah da manzansa. Wali hazal ma'ana, saboda wannan ma'ana, kala ba'dul fudala min ahli Allah, wasu daga cikin manya daga cikin bayin Allah, man lam yuridul alamul maqbula, duk wanda bai nemi alami malami karɓaɓɓe bil haqqi, da gaskiya, hana Allah wa rasula, ya ha'inci Allah da manzan Allah. Eh, in dai baka nufi malami ka karɓa abin da ya zo maka da shi da gaskiya ba, to ka ha'inci Allah. Izna sarahu man nasarahu ta'ala, domin taimakonsa yana daga cikin taimakon Allah ne. Wa hazalahum, shi kuma kaskantar da su, ya shushu jihala, jahilci ne yake sa ai kaga menene in tasurullah yansurkum wa yasbit aqdamakum wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Wa idha kana nasruhum min nasrihi Allah bila shakkin, domin taimakon su yana daga cikin taimakon Allah ba shakka. Anna man nasarahum, duk wanda ya taimake su, yansuru Allah ta'ala, Allah zai taimake shi. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, ya yi waladina amanu, ya wanda kuka yi imani, in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Suratul Muhammadin ko wala yansuranna Allah man yansaruhu, Allah wala yansuranna Allah, Allah zai rantsuwa ne, wallahi yansuranna Allah, Allah zai taimaki man nasarahu, man yansuru, wanda ya taimaki Allah. Suratul Hajji. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, wannan ya zamo Allah ya rubuta haqqan alaina nasrul mu'minina. Eh, Allah zai taimaki mumini matukan ya taimake mu. Eh, wai za kana hazlahum, tunda ya kasance hizlanuhum khiyanatul lillahi wa rasuli, ka walakanta malamai arifai masana Allah, to ha'inci ne, ka ha'inci Allah ne, ka ha'inci manzo Allah. Fala shakka, ba makawa fi annahu haramun, yin haka haramun ne. Wa annahu yakunu sababan, yin haka zai zamo sababi ne litardi wal bu'di an rahmatullahi. Allah ya kori mutum, Allah ya nisantar da shi daga bar rahamansa, duniyan wa ukhra, duniya da lahira. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, ya yi walladhina amanu, ya ku wanda ku yi imani da Allah, la takhunu Allah war rasula, kar ku yi ha'inci wa Allah da manzansa, wa takhunu amanatikum, ku yi ha'inci wa amanan ku, antum ta'lamuna, kuna sani. Wannan shine amanatikum bainakum ne. Eh, eh, suratul Anfal kenan. La'annahu qad sabata, ya tabbata anna adamu nasarihim, me ya hana a taimake su? Hiyaratullahi wa rasul, mutum ya saba wa Allah da manzansa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutan Allah da manzan Allah, la'anahu Allah fid dunya wal akhirati, Allah ya tsine musu duniya da lahira. To kaga wannan il'anin nan, allazina yuzuna Allah wa rasulu, masu cutan Allah da manzan Allah, masu cutan Allah fa da manzan Allah, cutan Allah da manzan Allah. Akwai wani kalma da za ka faɗa wa manzan Allah kamar ka ce iyayen manzan Allah yan wuta a cikin cuta? Akwai? Babu. Eh, muminai ma ba a yarda ka faɗi haka a kansu ba, balle eh? Allah ya kiyaye. Al mufassiruna, malaman tafsiri suka faɗa, innal ladhina yuzuna awliya Allahi, masu cutar da waliyan Allah, ba annabi ba fa, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, haka Allah ya ce. Eh, in ka cutar da waliyina, na umarce ka ka fito da rundunanka mu gamu. Eh, ka fito da rundunanka mu gamu kawai. Eh, Wala shakka, ba makawa, annal inkara, shi inkari, wal itirad alaihim, da kau da kai gabarin su, izayatan lahum, cutarwa ne ga waliyan. Rawa Imamu Ahmad bisnadi hasanin marfu'an: man zabba an irdi ahi fil gaibi, duk wanda ya tunkuɗe ga barin zubar da mutuncin ɗan uwansa a gaibi, wato ka tsayawa mutum, an ce Shehu Tijjani kafiri ne, ce ba haka ba ne, ƙarya ne, mutumin Allah ne. An ce Shehu Ibrahim kaza ne, ce ba haka ba ne, mutumin kirki ne. An ce duk abubuwan da mabiyan ɗariƙa mushrikanci ne, ba haka ba ne, ƙarya ne. To abin da hadisin yake faɗa, ka kawar da wanda zai nasabtar da mutumin kirki akan mutumin banza, ka tunkuɗe bala'in. Ya ce kana haƙan alallahi an ya taƙo min nari, alƙawari ne wajen Allah, alƙawari ne wajen Allah a ‘yanta shiga barin shiga wuta. Ka tsare wanda yake neman cutar da mutumin Allah. Ka ce kawai ‘yan ɗariƙa fasikai ne misali, ka ce a ba fasikai ba ne, mutanen kirki ne, domin suna istighfari, suna salati wa manzo Allah, suna la ilaha illallah. Eh, kamar yadda na ji wani ya sake magana, ya ce ‘yan ɗariƙun nan fa ba kafirai ba ne, suna faɗin la ilaha illallah, amma da duk an shiga gona duk an kafirta kowa da kowa, amma yanzu an fara yadda la ilaha illallah tana da amfani. To irin wannan, to wanda Allah ya yi ta hanyarsa har aka fahimci abin aka dawo da shi, to taimako ne. Haƙan alallahi, Allah ya yi alƙawari, Allah yi azibu bin nari aw ya atiqu minan nari. Allah zai yanta mutumin da ya yi difa'i ga wanda suke faɗan haka wa waliyan ko mabiyan waliyan. Eh. Waro Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito marfu'an, man radda an irdi akhihi, duk wanda ya mayar da matakan ba ya yi raddi ga wanda aka taba na daga dan uwansa, raddallahu na wajihin nar yawmil qiyamati. Idan ka nemi ka cutar da wani da mummunan magana daga cikin bayin Allah, to in dai mutum ya tsaya ma, in ya tsaya maka, to Allah zai kare ka ranar tashin kiyama, ba za ka wutar jahannama ba ta same ka ba. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, suma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai karanta wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wannan ya zama haqqan alaina, haqqan alaina nasrul mu'minina, mu taimaki mu'minai. Warawa Abu Dauda wa gairihi marfu'an, man hama mu'minan min munafiqin azahu, duk wanda ya kiyaye mumini daga wani munafikin da ya cutar da shi. Eh, munafiki ya cutar da mumini, kai kuma ka kare shi, ba sallahu malakan, Allah zai turo mala'ika ya hami lahamu yawmal qiyamati. Allah zai turo mala'ika ya tsare namansa ranar tashin kiyama min nari jahannama, daga wutan jahannama, ma'ana ba zai shiga wutan jahannama ba. Eh, ka tsare mutuncin mumini mai faɗan la ilaha illallah, salihi, mai yawan istighfari, mai yawan salati wa manzo Allah. Da Allah, ashe yin shiru ka ga ana yi ka yi shiru, shi ma rashin sani, domin yadda ne, yadda ne. Amma za ka iya kana da bakinka da komi ka hana, zai taimaka. Eh, Allah ya taimake mu. Allah ya zuba aljanna ta hanyoyi daban-daban, amma mutum bai sani ba ne. Shi yasa wani ba shi kadai in ya tashi shiga aljanna na cewa udkhul jannata min ayi babin sha, ka shiga aljanna ta kowane ƙofa da ka so.
Saboda kowane ƙofa akwai aikin da ake yi kafin a cancanci shiga aljanna. To amma akwai wanda kuma za ba su dama su shiga aljanna min ayi babin sha'a, ta kowane ƙofa suka zo su shiga, an buɗe musu. Allah mu jana minhum. Sayyidina Abubakar hanyarsa kenan. Warawa Ibn Abi Dunya marfu'an aw mawqufan. Ibn Abi Dunya ya rawaito hadisi mawqufi: man nasara akhahu musliman, wanda ya taimaki dan uwansa musulmi fi gaibatin, a ɓoye, nasara wallahu fi dunya wal akhirati, Allah zai taimake shi duniya da lahira. Ya rab. Warawa Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito marfu'an da gare shi manzo Allah: ma min muslimin, babu wani musulmi ya hazulu musliman, da dai kaskantar da musulmi, fi mawdi'in yana hatiku fi hurmatahu, gurin da zaka keta wa musulmi alfarmansa, wayan taqis fi min irdihi, ka kaskantar da shi, ka tauye masa mutu, illa hazalahu Allah ta'ala fi mawdi'in, sai Allah ya kunyata shi, ya kaskantar da shi a gurin da ya hibu yake so fi nasaratuhu, gunda yake son a ga girmansa, Allah zai kaskantar da shi a gurin. Allah kar ka mana haka. Wa ma min muslimin, babu wani musulmi, yansuru musliman, da zai taimaki musulmi, fi mawdi'in, a guri yantaqis fihi min irdihi, wanda mutumin zai ya kaskantar da shi ta mutuncinsa, wayan ta haku fihi min hurmati, a keketa da mutuncinsa, illa nasarahu Allah ta'ala, sai Allah ya taimaki mutumin fi maudinin hibbi fi nasarahu. Allah ya taimake ka a gurin da za ka faɗi kuma Allah ya ɗaga ka, a ɗaukake darajanka. Kala Shehu Sharani, Shehu Sharani ya faɗa fi Bahril Mawrud a cikin Ukhiza Alaina al-Ahadu an najibu an aimatid dini. Mun ɗauki alƙawari fil azal, sunan littafin kenan. Ukhiza Alaina al-Ahadu na Imamu Sharani. Ya duba ne duk alƙawarin da aka yi tsakaninka da Ubangiji, mana tun kuna ciki kun yi zance, kai da Rabbil Arshi ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada na yi ba kai musu ba. To wannan maganan ya bi, yana bin kowane magana wa duk wani mutum a duniya. Ga shi ne ukhiza alaina al-ahadu. Mun ɗauki alƙawari da Ubangiji ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi ƙarya ba. Mun ɗauki alƙawari da Ubangiji za mu yi sallah. Mun ɗauki alƙawari da Ubangiji za mu sada zumunci. Mun ɗauki alƙawari da Ubangiji ba za mu cuci wani ba. Mun ɗauki alƙawari irin haka. An gane? An gane magana? To irin wannan shine aka yi littafin, sunan shi Baharul Mawrud. An ba na yi dini, za mu amsa wa shugabannin addini minal ulama'i, daga cikin malamai, wasu sufiyati, da sufaye. Juhudana, za mu yi ƙoƙarinmu, wala nazgi abadan, ba za mu karkata ba har abada, liƙauli man ɗa'ana fihim, ga wanda ya musu suka, ba za mu karkace gabarinsu ba. Li'ilimina annahu ma da'ana fi illa huwa qasirun, saboda mutum ya sani, muna sani annahu, lamarin yadda yake, wanda aka so ma yana fihim, ba yi suka ga malaman ba, illa huwa qasirun an ma'arifatin madarikihim, sai dai sun takaita ne, karatunsu ne bai kai gurin da wasu wancan waliyan suka kai ba. Saboda haka ƙaramin sani ƙuƙumi. Summa inna radda alaihin, Sannan yin raddi a gare su labudda an ya dafa Allahu nurahu, Allah ya dakusar da haskensu, waya adimun nafa, Allah kar ya amfana bin mu'allafatihi da talifinsa, lisu adabihi, saboda adabinsa in mai talifi ne. A Allah ya lalata littafin kar ya yi nisa, saboda in ya faɗa a hannun waɗansu za su cutu da cuton bayin Allah. Ma man ja'alahumullahu ta'ala qudwatan, tare da wanda Allah ya sanya su ƙudwa ne li ibadihi ga bayinsa ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashi kiyama. Kala sai ya ce, walam ka sani ya akhi, ya kai dan wana, annahu la lam yablighna qaddun, ba mu taɓa samun wani labari ba an ahadi min ulama'i, daga ɗaya daga cikin malamai, annahu tasadda li raddi ala ahadi min a'immatil islam, a ce wani ya fada ya tunkarin yin raddi ga ɗaya daga cikin malaman musulmai, bal sai dai yantakhabuna lahum al-ajwabatul hasana, suna zaɓar tambayoyi ne masu kyau na iya ƙoƙarinsu, kama sana'a shehul Jalaluddin al-Mahalli, kama yadda Jalaluddin al-Mahalli yayi, wanda Jalaluddin al-Mahalli shine Jalalain da kuke ji. Jalaluddin al-Mahalli shi ya fara tafsirin Suyudi, amma da ya tsakiya zuwa kafi sai Allah ya karɓi ransa. Bai fassaranta Fatiha ba, amma daga Bakara zuwa kafi Allah ya karɓi ransa. Sai aka nema a Misra wane ne zai ci gaba da tafsirin, aka rasa malamin da zai iya tafiya da tafsirin. To a tafsirinsa na farko, shi yadda Jalaluddin al-Mahalli ya ɗauka, idan alif lamim harafi nawa? Uku. Zalikal kitabu nawa? In ce za udu tara ko? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Ka duba iya harafin, misali in harafi 10 ne, in ya zo zai ba larabcin da zai fassaranta harafi 10 ne, baya ƙari baya rage. Inda daga Bakara zuwa kafi, idan harafi miliyan 1 ne, to shi ma harafin da ya fassarar miliyan 1 ne, ba ƙari ba rage. Haka mai a tafsironin fassiru na Imamu Zahabi ya ce. To da ya koma ga Allah, da ya koma ga Allah sai aka ce waye zai yi, aka rasa wani malami ne zai iya tafiya tafsiri irin wannan. Sai Suyudi yana da shekara 17 sai ce zai yi. Da ya ce zai yi, sai aka ce wannan yaron ya yi wannan shi waye, magana ta yawaita. Sai mahaifiyarsa aka je aka gaya mata, sai ta ce a bari, tun da ya ce zai iya, a bari a kira shi ya zo. Sai Suyudi ya zo, sai ta ce za ta tambaya 10, in dai ta yi tambaya 10 in ba da amsan eh zai iya yi.
Da ta tambaya 10, kowane tambaya ɗaya sai da ya ba ta amsa 10. Yana da shekara 17. Sai ta ce je. To daga da ya ɗauko tafsirin shi ma zuwa hemin isfi 20 kenan. Zuwa hemin shi ma wannan zubin ya tafi da tafsirinsa. Iya harafin, amma daga nan zuwa ƙasa shine watakila ya ba da harafi 15 ya a nassi harafi 15, shi kuma ya tashi ya ba da 16 ko ya ba da 10 ko ya ba da 9, aka samu wani kusa ne, amma 50 haka farkon tafsirin ya zo. Shine Imamuddin, shine Jalalaini, dalilin Jalalaini kenan. Jalalu guda biyu, Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin Suyudi, shine Jalalaini, dalilin ambatansu kenan da Jalalaini. To haka aka yi. Karatun ba zai dinga yin gudu matukan muna son mu yi don mu fahimta. Ya faɗa cikin Minhaji Imamun Nawawi, Minhaj na Imamun Nawawi rahimahullah ta'ala, fa ya hamilu kalamul mu'allif, ya ɗauki maganan mai talifi ala a hasanil ahwali, ga mafi kyan ahwal halaye, min gairi izarin littaurid al-iradi a itiradi alaihi, gabarin bayyanan jawo mutunci a kansa, wala tu'aqif, ba za yi masa mu'aqaba ba, hatta in gaba ɗalabatul ilimi, har sai in mutum ya nisanta ya ɓuya cikin neman ilimi, la yash'uruna bil jawabi, bai san baya neman samun jawabi. An Nawawi, daga Imamu Nawawi, faradallahu an ahli adabin, an fardanta ga ahli adabin, ga masu ladabi, wal insafi, da adalci, si haka ila na ƙala, har ya ce wa kana Hasan al-Basri, Hasan al-Basri na faɗa rahimahullahu ta'ala, ya ƙulu iza balagaka an shahasin, idan wani ya zo maka da labari, annahu akhta fi mas'alatin, wani ya yi kuskure a cikin mas'ala, fasta ma bihi, ka haɗu da shi tukunna, warid alaihi zalika al, dan ka kawar da ka ji kuskuren da yin. Fa yana ankarahu, idan kai masa inkari, fasaddaqahu, ka gaskata shi, fala yajuzu laka nisbatu zalika alaihi ba'da zalika, bai kamata ka nasabtar da wannan a gare shi bayan wannan ba. Wayin lan ba bi, idan baka yi sadu da shi ba, fahamal kalamuhu ala sab'ina mahamalan, ka ɗauki maganan da yi na kuskure guda ɗaya kai masa tawili 70. Fa in lan taqana nafsaka bi zalika, idan wannan bai yi maka ba, farji ilayhi bil laumi, to daga nan sai ka koma sai ka zarge shi. Ba za ka yi wa mutum dan ya yi kuskure a matsala guda ɗaya ka zo ka same shi ku yi magana da shi, in ji Hassan al-Basri. Idan ka same shi kuka yi magana da shi, to in ka yi magana da shi kaji ya yarda ya fahimci gaskiya, in ya tsaya ya tire ya bai nuna maka mafita ba, to shikenan za ka iya kai mara hari. Amma idan ba ku sadu da shi kun yi magana baki da baki ka ji abin da yake nufi ba, to ka ɗauki maganarsa kamar tawili su 70.
Ka ce watakila yana nufin kaza ne, watakila yana nufin kaza ne, watakila yana nufin kaza ne, sai ka mata wili so 70. Amma in ka wadatu da abin da yi magana shikenan, in baka wadatu ba shikenan, ka zarge shi da yayi laifi ɗaya. Ya tamilu kalamu akhika sab'ina mahmalan, zaka ɗauki maganar ɗan uwanka kashi 70, wala tahmili ala wahida minha, kar ka ɗauke shi a kaɗai daga ciki, sai ka yi masa wannan kafin ka ce eh to abin kenan watakila. In ta haka ya fada. Ƙala Sha'arani, to nan za mu tsaya. Eh, wannan ana yi maka ladabi ne ta wajen inkari. Kar ka yi saurin inkari daga an faɗi abu kawai ka ci ƙarya ne. To malami kenan, daga an faɗa ka ci ƙarya ne, ka yi ihtiyadi ne da ilimi? Ai baka sani ba, akwai iliman da baka san su ba. To sai mutum kuma ya zo dan baka sani ba sai a ƙi faɗa, kaga ba zai yi ba. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya kwana.
Lafiya.